Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi na Sharhu Manzumatul Ha'iyya, wato ainihin na Ibn Abi Dawud, sharhin Sheikh Fauzan al-Fauzan. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Satin da ya gabata mun tsaya ne akan baiti na 22 wanda ya magana akan falalan Nana Aisha radiyallahu anha, wanda yau insha Allahu ta'ala za mu tashi kan fadlul muhajirin wal ansar, falala na almuhajirun wal ansar, wayanda suka yi hijira daga Makka, da kuma al ansar wanda suka zo daga garin Madina. Kan baiti na 23 kenan, shafi na 63 a cikin littafin. Malam ya ce fadlul muhajirin wal ansar, falalan al muhajirun su ne wanda suka yi hijira daga garin Makka, wal ansar da kuma mazauna garin Madina wanda suka taimaki waɗanda suka yi hijira kuma suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka taimaki addinin Allah. Malam ya ce wa ansaruhu wal hajiruna diyarahum binusratihim an kayyatin nari zuhzihu. Yace wa ansaruhu wal hajiruna diyarahum binusratihim an kayyatin nari zuhzihu. Yace da wayanda suka taimaki anzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen garin Madina kenan, wal hajiruna, da wayanda suka yi hijira, diyarahum, suka bar gidajensu, suka bar gidajensu, bi nusratihim, wanda da taimakonsu ne, an kayyatin nari zuhzihu, sun taimaki addinin Allah, sun taimaki manzon Allah. Aka wayi gari Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da su Daga wuta, bai kusanta su da ita ba saboda taimakon addinin Allah da suka yi da taimakon bayin Allah masu hijira. Sai malam ya ce ash-sharh, sharhi akan wannan shine wal muhajiruna wal ansar, wa'anda suke wanda suka yi hijira daga garin Makka, wal ansar da mazauna garin Madina, Ansarawa aidan. Malaci lahum fadlun azimun, suna da falala mai girman gaske, kama fi qaulihi jalla wa ala, kaman yadda Allah maɗaukaki ya faɗa, ya ce wasabiquna alawwaluna, lalle wa'anda suke gabatattu ne na farko, minal muhajirin, daga cikin wa'anda suka yi hijira, wal ansar, da kuma mazauna garin Madina Ansarawa. Allah madaukakin sarki ya ce wa'annan dukkaninsu suna da falala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce dukansu ‘yan aljanna ne. Sai malam ya ce almuhajiruna, su almuhajirun alladhina hajaru min Makkata ila Madina, suna da suka yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Hajaru min awtanihim li nusratil islam, sun yi hijira ne daga garuruwansu domin taimakon musulunci. Suka bar iyalansu, suka bar dukiyarsu. Mutum zai bar shagonsa, zai bar iyalinsa, zai bar 'ya'yansa, ya ɗauki fatanya kamar zai je gona, daga nan ya kama hanya sai yo Madina. To kaga aikin ba ƙaramin aiki ba ne. Yace to wayannan Allah madaukakin sarki yake nufi cikin wayanda ya musu falala, kuma su ne almuhajirun wal ansar alladhina nasaru rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al ansar su ne wayanda suka taimaki manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa awau ikhwanahum, suka ba da agaji da mafaka, suka ba da mafaka wa ƴan uwansu fi daril hijrati, a garin hijira, lokacin da suka hijira daga Makka suka zo Madina. Yace wa hadha mazkurun fi suratul hashr, wannan ambatacce ne a cikin suratul hashr. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Allah ya ce wato ainihin talakawa almuhajirin cikin waɗanda suka yi hijira, alladhina ukhriju min diyarihim, wanda suka fito daga cikin gidajensu, wa amwalihim, suka bar dukiyansu, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman falalan Allah, suna neman falalan Allah wa ridwana, da kuma yardan Allah. To wayannan mutane wa yansuruna Allah wa rasula, suna taimakon Allah da manzonsa. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiqun, wa'annan su ne masu gaskiya. To kaga sahabban annabi kenan sallallahu alaihi wa sallam, almuhajirun wal ansar, dukkaninsu Allah ya ce ulaika humus sadiqun, Allah ya ce masu gaskiya ne. Yau akwai wani dan shi'a da ya isa ya fito ya zai ce ba su da gaskiya mu yadda? To amma wal aksu salih, dan shi'a zai fito ya ce maka sahabin annabi ba mutumin kirki ba ne, zai ta ƙoƙari sai ya bata shi, shi kuma yana so wai kai ka yadda da shi. To ta yaya za a yi sabon annabi wanda Qur'ani ya faɗa, gashi Qur'ani ya ce ulaika humus sadiquna, su din masu gaskiya ne, mu kasa gaskata alqur'ani, kai dan shi'a mu gaskata ka? Ka sa akwai bata a cikin wannan. Yawa kuma ka gane mutane ko yaya ka je ka dawo baka rasa masu zagin ka. Yau dai sahabban nan rabonsu da duniya shekara 1440 da wasu abubuwa, wasu a cikinsu shekara 1300 da wasu abubuwa ko da 400 da wasu abubuwa, amma ana samu masu zaginsu. Bai fa gan shi ba, tsakaninsa da shi shekara 1000, amma yau ɗan shi'a yana buɗe baki yana zagin wa? Yana zagin sahabin annabi wanda tsakaninka da kai shi shekara 1000. Sahabban nan cikin su akwai wanda aka musu alƙawarin aljanna, sun san yan aljanna ne su, amma su ma badalu tabdila, ba su canja ba.
To makirci haka. Sabon Annabi an kalle su an ce wai dan Shi'a ya kalli sabon Annabi ya ce wai yaudaran Annabi suka yi, ba wai ba abokantakan gaskiya ba ne. Ka ji ba? Ka dubi yanzu Abubakar, mutumin da yake cire dukiyansa kusan gaba ɗaya ya taimaki addinin Allah da shi, ka kalli wai dan Shi'a da yake bayi da kunya, dan Shi'a da yake bayi da imani, wai ya kalli Abubakar wai ce wai ba imanin gaskiya ba ne. To idan ka ce Abubakar ba imanin gaskiya da Annabi ba, to ka gaya mu mai imanin gaskiya a duniyar nan. Ka faɗa? Annabi ya ce da da ɗauko imanin Abubakar a saka a mizani guda, ɗauko imanin mutanen duniya a saka, da imanin Abubakar ya shammake namu gaba ɗaya. To ka gaya mun wanda dai za a wayi gari cewa mene? Cewa za a yi bai da mai gaskiya ne shi Abubakar bai da gaskiya. Suna zagin Abu Huraira, suna zagin Abu Huraira. Yau idan ka zagi Abu Huraira, ka yi condemning ɗin Abu Huraira a cikin sabon Annabi. To hadisan da muke amfani da su, kaso kusan 6 cikin 10 duk Abu Huraira ne ya rawaito su. Kai lokacin ma da ya zo yana yawan zama tare da Annabi, da ya zo in yi hadda baya zama sosai, in ya haddace abin da Annabi ya faɗa, zuwa ya kai kokewa Annabi, Annabi ya dafa kansa ya masa addu'a. Tun daga nan duk abin da ya haddace shi shiga yake yi. To yau dan Shi'a ya zo ya ce shi ma bai kamata a yarda da shi ba. Ka ji ba? Su ba yan Shi'a la'anannu ne mala. Wallahi. Anas bin Malik shine yake aika a gidan Annabi, yana kallon komi. Zai je aika gidan Annabi, za a yi tafiya wani lokaci Annabi zai tafi tare da shi. Za a fita, Annabi zai fita tare da shi. Mamansa ne ta haɗa shi da Annabi, ta ce ya dinga ma hidima. Shi ba bawa ba ne. To amma ƴan Shi'a da suka zo, shi ma da suka yi condemning ɗinsa. Suka ce wai shi ma wai bai da gaskiya. Ka ji ba? Su ne masu gaskiya. To ka gaya mun yadda idan ka rusa irin wa'annan, ka gaya mun yadda addini zai faru. Kenan ƴan Shi'a me target ɗinsu? Addinin ne. Nana Aisha ita ce matan Annabi. Suna kwana tare, suna gida tare, suna iya kan faɗi magana saboda kaifin basiranta da kaifin haddanta, tana haddan abubuwa. To ita ma sun ce ba su yarda da ita ba. It means duk maganganun Annabi ne ba sa bukatansa a addinin. To ka rushe matansa, ka rushe abokansa, ka rushe mai masa aika a gida. To ina za samu maganar shi? Aka gaya mun ina za samu maganarsa? Babu. Shikenan ka rusa addini kenan. To target ɗinsu addinin ne dama. Shi yasa dukkan bibiya kaga duk sha'airul Islam ba wani abu wanda in Shi'a ba su juya shi ba. Ba wani abu wanda ba su juya ba. Allah ya sauke. Saboda haka musulunci idan ka rusa sahabban Annabi, to me ya rage? Babu. Babu. Allah ya kyauta. Saboda haka shi yasa da ka ga dan an zo ana zargin ka ko ana zagin ka ko ana cin mutuncin ka, kana karantar da addini da sharri, wallahi dai kai haƙuri kawai. Yan Shi'a da kake kallon su sai a hankali. Malam Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, ka san yan Shi'a sun taba masa sharri, suka kirkiri labari akan waye yayi ciki ma wata hatta aihu, har anguwa sai da suka faɗa, kuma wallahi ƙarya ne. Har alƙalin kotun da aka yi shari'a sai da suka faɗi sunansa, wallahi kuma ƙarya ne. A jaridan Almizan shekaran 1999, ina tsammanin 1999, 1998 to 1999, dan su yi condemning ɗinsa. To su haka suke. To yanzu irin wannan sharrance-sharrancen shine mene? Shine da aka ga wasu ahlus sunna ƴan ƙungiya da kungiyanci suna ebo shi, suna watsawa cikin al'umma. Ka gani Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan, littafin sa ne wannan muke karantarwa, sharhin littafin sa ne. Sana a ranar Asabar Akwai littafi da nake karantarwa na Aqidatu Tauhid a majalisin Dutsen Tanshi na Dr. Idris Abdulaziz, na Fauzan ne. Sannan saboda ƙaunar wannan malamin da nake, akwai ɗa na fa, ina da ɗa mai suna Fauzan, amma ka san sai da aka mun shari wai na zagi wannan malamin, wai na ce wai bai san komi ba. Wallahi tallahi da gaya maka mala. Shi ne shi yasa malam, ka san Allah, in baka shiga harkan karantarwa ba, ba za ka sana shari a duniya ba. Ina ga idan zan zage shi ko zan ci mutuncinsa, me ya haɗa da littattafansa? Abu na farko kenan. Ko ba ƙauna tsakanina da shi, me ya haɗa ni ma da sa sunansa a cikin 'ya'yana? Amma masharranta, 'yan ƙungiyar sharri, ulama'u sharri, da suka ce wai na ce wai na zage shi, wai na ci mutuncinsa, na ce bai san komi ba. A nemo kuma inda maganan yake an rasa. To haka ne mutane suke wallahi malam. Shine wani kawai zai sha shayin sa ya kirkiri labari ya abin nan ya zo ya faɗa. Haka wasu 'yan ƙungiyar sharri da muka je wani lokaci da muka je suka je suka yi sun je sun yi ƙara na muka zo, sun ce wai na raina wai fadan Bauchi. Kai kaji, wai na raina fadan Bauchi, wai ba na ganin kowa da gashi a garin nan, na raina fadan Bauchi. Na ce to a kawo inda ma a cikin karatu na magana akan fada kawai a kawo. Wallahi fa buhital lazi kafara, sai kame kame. Ha, inda ma a cikin magana na kawai na kawo maganan fada a kawo kawai. Sharri, makirci, ai mun raina fadan Bauchi. Ce to sai a kawo inda muka raina fadan a kawo. Ha, to sai Allah ai bala har sharrin ma a rasa ma wanda za a yi. Shine sharrin ma a rasa wanda za a maka wallahi bala. To haka mutane suke. Shine Allah ya sauke kawai mala, Allah ya sa mu wanye lafiya. Yasa in dai kana karantarwa irin wayan abubuwan, kar ma ka ɗiga makallan su kawai. Yawa, kana karantarwa zagi da sharri da kazafi na social media da sauransu, wannan duk kar ka kalla. Sa gaban ka gadi kawai, ka san aikin me kake yi. Yawa, kowa yana ba da abin da yake hannunsa ne. Abin da yake hannunka shi zaka bayar. Suna sharri, kai kuma abin da kai yake hannunka karatun ne shi kake bayarwa. Shikenan, mutum ya je yi ta yi. Yawa, mutum ya je yi ta yi. Allah ya sauke, Allah ya shiri mutanenmu. To wannan shine. To idan sahabban annabi za a zage su a ce wai ba sa son annabi, ka ji fa mutanen da malam suka tashi suka tafi suka je suka ba da jininsu, za a je yaƙi in ba a kashe mutum bai dawo yana kuka bai mutu ba. Wai shine wai yau da aka dawo ka zo ka ce wai ba addinin gaskiya yake yi ba. Wai shi kake zargi? Mutumin da za a ɗaura masa aure yau, yau mutum zai yi aure fa, gobe a ce akwai yaƙi, kwana ɗaya da matan wallahi zai fita. Annabi na tare shi na a'a, kaɗan dakata mana, jiya jiya kai aure. Zai ce a'a annabi, za mu fita wajen ɗaukaka kalman Allah. Wannan ba su ne sabon annabi malam. Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Za su je wajen yaƙi, wanda aka kashe su masa murna, wanda wani zai dawo bai mutu ba yana kuka, dan me yasa ba aka kashe shi a wajen yayi shahada ba. Sun ba da jinin su wa addinin Allah. Wai yau dan shi'a wayannan wai su ne abun zagi a wajenka. Ka san yan shi'a ba su da kunya sosai. Shine Allah ya sauke, Allah ya keɓo bayi. Saboda haka dole sai an yi haƙuri, an kau da kai. Tunda aka zagi sabon annabi, annabin ma ba a bar shi ba, to kai ma ba za a barka ba. Yawa, kawai a kau da kai, a karantar da addini kawai. Mai magana ya je ta maganansa, ta ba su aiki. Ba su gama da wannan ba sai wannan ya zo, ba su gama da wannan ba wannan ya taho. Haka ake yi.
To da haka da haka da haka har Allah madaukakin sarki ya bayyana addinin sa ya shiga lungu da saƙo. Allah ya ba mu juriya da haƙuri. Wannan kenan. Malam ya ce sun maqala fil ansar, sai Allah ya faɗa akan mutanen garin Madina. Allah ya ce walladina tabawwa'u ad-dara wal iman, wa'anda suka zaunu a garin Madina kuma suka yi imani da Allah min qablihim, kafin zuwan wa'anda suka yi hijira, to da kaga yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wa'anda suka yi hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, kuma ba sa samun wani kaikayi a cikin zuciyarsu, mimma utu, cikin abin da suka ba su. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna hana kawunansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata, ko suna da buƙata. Malam, mutumin garin Madina ne fa, ba muhajiri zai yi hijira daga Makka ya zo Madina, zai zo gidansa, nan akwai ɗakuna biyu, ko nan akwai ɗakuna huɗu, nan akwai ɗakuna huɗu, sai ya ajiye shi a tsakiya, ya ce ɗauki part ɗin da ya maka. In matansa biyu ne, zai fito da biyu ya ce to ɗauki wanda ta maka in saka ka aura. Alaji, wa'annan fa su ne sabon annabi. Dukiya ne ina da shi, jarin miliyan 1 ne, zai ce to zai raba biyu, ya bashi 500,000, ya ɗauki 500,000. Wayannan fa su ne sabon annabi. Wayannan sun cancanci zagi malam? Kai yanzu zaka iya? A to irin wannan ne ya faru da Abdurrahman bin Auf lokacin da ya hijira. An zo an masa wannan gatan, ya ce a'a, shi bai da buƙata, gwada masa hanyar kasuwa kawai. Fara dako a cikin kasuwa har ya zo ya gina rayuwarsa, ya samu jari, sai da aka wayi gari yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗi a cikin garin. To kun ji kenan. Tama yau makirci irin na 'yan shi'a, bakin kaya, bakin tafiya, bakar aniya, bakar zuciya, kuma ba a tuba ba ana wuta. Eh, to wannan shine mene, su ne abun zagi a wajensu. Wallahi sahabban annabi ba sa'o'inmu ba ne ba malam. Yawa, shi yasa annabi ya ce Allah Allah fi ashabi, ya ce Allah Allah Allah, ina hada ku da Allah, ku kiyaye kanku da sahabbaina. Yawa, kiyaye kanku da sahabbaina, ka kiyayi zagin sahabin annabi. Annabi ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Falau anna ahadakum anfaqa misla uhudin dhahabin ma balaga nisfa ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kada ku zagi sahabbaina. Da ɗayan ku zai ba da kyau, dai ba da sadaka misalin na dutsen Uhudu na zinari, sahabin annabi ya zo ya ba da gwangwami ɗaya na shinkafa, to yafi naka na zinaren nan. Gwangwami ɗaya idan ya bayar yafi naka. Kama kaga yan shi'a da yake ba su da hankali, wayannan su ne abin zagi a wajensu. Allah ya sawaki. Yawa, Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda ya hana kansa ya ba wa dan uwansa, fa ulaika humul muflihuna, babu shakka wayannan su ne masu samu rabo. Mu fa yanzu ba fa gidanka aka ce ka raba ka ba wa dan uwanka ba, ba fa matarka aka ce ka saka ka bashi ba, ba fa dukiya jari aka ce ka bashi ba. A'a, mu so ƴan uwanmu ma iya soyayya ne ga gare mu mu yanzu. Wane bayi son wane, wane ya tsani wane, wane wai jinin su bai haɗu da wane ba. Aikin kenan. Matukar kaji ana magana wai jinin ka bai haɗu da wane ba, kai munafiki ne. Jinin ka bai haɗu da shi ba, yana musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa. Kai munafiki ne kawai, kai munafiki ne. Ka ji a kasuwa mutum na cewa wai shi jinin su bai haɗu da wane ba, kai bakin munafiki ne kawai, ka gyara ɗabi'arka shine. Ba wani musulmi wanda ka isa ka ce wai jinin ku bai haɗu da shi ba, in dai kai mutumin kirki ne. Sai dai idan kai munafiki ne, munafikin musulmi ne kai shine. Sadaka dole ne mu so junanmu, mu so ƴan uwanmu, mu taimaki junanmu, mu taimaki ƴan uwanmu musulmai. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa matukan bawan na taimakon ɗan uwansa. To amma yau taimakekeniya ta ƙare a tsakaninmu, soyayya ta ƙare a tsakaninmu.
Ba mu ƙaunar juna, kowa kamar na kallon hanjin ɗan uwansa. Yawa, wannan shine musulunci? Ba musulunci ba ne wannan. Ba mutunta juna, ba kimanta juna, ba sanin darajar juna, duk saboda me? Saboda ƙiyayya na banza, saboda hasada ta banza, saboda ƙeta ta banza, saboda baƙin hali na banza wanda muka ɗauka wa kanmu. To wallahi mu gyara ɗabi'ar mu, mu kyautata ɗabi'ar mu, mu kyautata zamantakewar mu, mu so junar mu, makwabci da makwabci, kyautata alakanka. Annabi cewa yayi, ma min muslimin ya mutu, ba wani mutum musulmi da zai mutu, fa yashhadu alaihi salasatun min jiranihi, ya samu shaidan mutum uku daga cikin makwabtansa su ce wane mutumin kirki ne, kai an yi rashi, wane Allah ya masa rahama. Face sai Allah madaukakin sarki ya ce, qad qabiltu shahadata ibadi. Allah zai ce na karɓi shaidan da bayina suka bayar akan ka, wa gafartu laka fi ma baini wa bainak, abin da ke tsakanina da kai wanda yake ɓoye, Allah zai ce na yafe maka. Malam, ka daure ka zauna da mutanen angonku lafiya, ka daure ka zauna da makwabcinka lafiya, ka daure ka samu shaida na ƙwarai a rayuwarka. Mu guji gaba, mu cire keta, mu cire kiyayya a tsakaninmu. Cire kiyayya a tsakaninmu ba inda zai kai mu wallahi sai hauya. Yawa, haka kawai mutum zaka ga kawai ya fara jin haushinka, wai me ka masa, wai shi ma bai sani ba, wai jininku ne bai haɗu ba. Ka ji munafiki, ah, jininku bai haɗu ba, kai munafiki ne kawai, shine haka kawai fa, ba laifin sama bare na ƙasa, wai jininku ne bai haɗu ba. To ka je gaban Allah da ka yi bayani. Yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a Bukhari da Muslim, ya ce ku saurara, la tu'minu hatta tahabbu. Annabi ya ce wallahi ba za ku taɓa imani ba, ba yadda za a yi ka yadda kai musulmi ne, ba yadda za a yi ka yadda kai mumini ne, wallahi har sai kun so junanku. Wallahi mumini baya kiyayya da wani mumini, sai dai idan ka ɓata addinin Allah, ko ka ƙi Allah, ko ka ƙi sunnan annabi, ko ka ƙi sunnan annabi, ko ka ƙyamaci annabi, sai ya ƙyamace ka. Annabi ya ce wallahi ba za ku yi imani ba, wallahi hatta tahabu, sai kun so junanku. Sai annabi ya ce ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Annabi ya ce ba zan muku nuni akan wani abu wanda idan kuka yawaita yin sa za ku so junanku, kiyayya zai ragu a tsakaninku ba. Sai annabi ya ce afshu salama bainakum, ku dinga watsa sallama a tsakaninku, ku dinga yawan sallama da juna, yana rage kiyayya, yana rage gaba. Kar ka zo ka shige dunkum kana kallon mutane kaman kana jin haushin su. Duk lokacin da ka zo shigewa kaga taron mutane, kai musu sallama. Yawa, kar ka ce ana cin naman ka a anguwa, ana gulman ka, ka zo ka shige kikam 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 kikam, ba ruwanka da kowa. Akwai ranar da dole sai ka nemi kowa, dole ne, ba kai saka rayu kai kadai ba malam, wallahi sai ka nemi kowa. Yawa, ba za ka gane mutane suna da fa'ida, suna da amfani a gare ka ba. Yawa, sai ran da kai ka mutu ko naka ya mutu sosai. Kai kaɗai dai ba za ka yi sallan ba ai, ko kana da buƙata, in kai ne kana da bukatan a maka sallan. To a ranar da ka gane mutane suna da fa'ida, ashe a zauna da mutane lafiya da ranansa. Zauna da mutane lafiya da ranansa. Yawa, an yi wani mutumi da ya tashi a anguwan nan wani lokaci, ina tsammanin ya zauna ya kai kusan wata 7, makwabtansa da suke kusa da su ma ba su san shi ba. Matarsa kaman aka ya take matsayin mana haka a cikin anguwa haka, anguwanmu a can. Shi bai ma yadda ma mutane masa san idanunsa ba sosai, yadda ka san wani mara gaskiya.
Kaman shekara 4 kenan ko 5 haka baya a unguwan nan. Wani lokaci ta taɓa magana take cewa masa nasiha, bai zuwa sallah, shi ba zai fito ya zo yi sallah tare da mutane ba, masallacinsa falonsa ne, nan zai yi sallah a falonsa ya koma yi zamansa ya ci gaba da hidindimunsa. Ka san wani jaraba da Allah ya masa? Na taba masa nasiha so ɗaya nake ce masa ka ji tsoron Allah, ya kamata ka dinga zuwa. Alal akalli mutanen anguwa su san ka, saboda mene? Saboda gudun ko ta kwana. Wani abu ya faru yanzu ko ihun barawo ake ka fito ne ya jibge ka, tunda bai san ka ba. Shine. To ka san wani jarraba da Allah ya masa? Wani jarrabawa da Allah ya tashi masa, wata rana iyalansa sun fita sun yi tafiya. Ina tsammanin sun tafi Abuja ne haka ko Kaduna ko Jos haka, sun yi tafiya da iyalan gidan ba sa na, an yi hutun makaranta da yaran duka. Shi kadai ne a cikin gida. Kawai amai da gudawa ya barke masa da daddare. Wa zai kira? Makwabtansa hannun da dama ma ba wanda ya san shi, ba wanda zai ce maka ga idonsa. Sai dai ta ta malakeluwa mutane akan baya zama, kuma yana nan fita ne kawai baya yi, ba ruwan shi da mutane. To a ranan ya ga fa'idan ashe mutane suna da rana. Tun yana tafiya bayan gida da kansa yana dawowa har ta kai ma matakin ya kasa tashi. Ya ɗauki waya lokacin kusan ƙarfe 1 da wani abu, ya kira ni, na ga kiran ta ma bani da ban yi saving ɗin nambansa ba, sai ban ɗaga ba, sai ya kira matansa ba ta nan, yake gaya mata ga halin da yake ciki, ya za a taimaka masa, su kuma ba sa nan. Kafin tukunna ta kira ni na ɗaga, ya cewa fa baban su wani ga halin da yake ciki, yana cikin gida fa shaɓa-raɓa ba iya tashi yanzu. Muka tashi ƙarfe 1 muka je, sai da muka doki kofan, aka balla kofan aka shiga. Wallahi malai yana kwance a tsakar ɗaki haka, wallahi ba iya tashi. Kafin cikin mutanen da gidansu yake ta baya yake rainawan, wanda yake ganin ai mutanen anguwan talakawa ne ko, saboda haka ba su da wata kiman da ya kamata ma sun san shi yawa. To a cikin talakawan da muka kira wani, muka tattare shi, aka danna shi a keke na aka yi asibiti da shi. Kaga ranan da talaka yake da rana ko yawa. In wani mai kuɗin ne da kashin ka zai da a cusa shi a motanka ne, a motansa kana kashi, ai ba zai yiwu ba. Aka tattare shi aka yi bakas da shi specialist. To wallahi malam, kai faɗa wa kanka, zama da mutane lafiya yana da muhimmanci. Ɗaukan mutane makwabtanka a matsayin mutane masu mutunci yana da ranansa. Ka zo anguwa kana bako a sanka da ranansa, saboda akwai abin da duk yadda kake gadaran kai wani ne, wallahi tallahi baka yi saka wa kanka ba. Dole kana da bukatan mutane suna da bukatan ka. Akwai ran da kana da bukatan agaji, duk kuɗinka kana da bukatan sai an agaza maka. Akwai gobara, akwai mutuwa, akwai rashin lafiya, akwai accident, duk wannan akwai su. Duk abubuwa ne wanda kai kaɗanka baka yi saka wa kanka ba, sai an tallafa maka kai. Shine bayan ya dawo, lokacin an dawo da shi daga asibiti, kaje kada da shi daga asibiti daga baya, shine nazo nake ce nace masa, to ka gani ko, kaga irinta yau in ba din masalan a ce ni na san ka ba, tunda ba unguwan da na san ka ba, ya kake tsammani ni da ka kira ni zo ne? A tunda ban san ka ba. Nace masa, to ya kamata a ji tsoron Allah, a yi nasiha wa kai, kyautata mu'amalanka da makwabtanka, ya kamata su san ka. Makwabcin da yasa da yake kusa da shi ce wallahi ba dai ce ga idonsa ba, dududu ganinsa bai fi so biyu ba, tun ana ginin gidan da ya zo so ɗaya shikenan, sai lokacin da suka dawo, daga nan bai ƙara ganinsa ba shi ma. Kuma yana nan, sallan juma'a ma ba zai yi ba a cikin mutane ba.
Yawa. Dan gadaran kawai kana da kuɗi, kuɗi hauka ne? Eh, kana da kuɗi sai aka ce ka je ka yi abin da ka ga dama, hatta sallah sai ka ga dama kake fitowa dan kana da kuɗi. Kar a yi kidnapping ɗinka, to har cikin gida da shiga ɗauke ka. Shine har cikin gida rashin fitowa sallanka ba zai keratar da kai ba, ba zai tseratar da kai ba. Allah ya sawake. Saboda haka ya kamata gaskiya mutane su gyara mu'amalar su. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya kyautata zamantakewar mu, kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allah ya ce wa may yuqa shuha nafsihi, duk wanda ya hana kansa ya ba wa dan uwansa, fa ulaika humul muflihuna, wa'annan su ne masu samun rabo. Su sun hana kansu sun ba wa ƴan uwansu. Mu yau soyayyen ƴan uwanmu ma ya gagare mu, mu gyara mu'amalar mu. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Malai ce qauluhum bi nusratihim an kayyatin nari zuhzihu ay anqazahum. Allah madaukakin sarki ya tseratar da sahabbai minan nari, daga wuta, bi suhbatihim lirrasuli sallallahu alaihi wa sallam. Saboda mene? Saboda alakansu da abokantakansu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka su sun tsaya tsakaninsu da Allah, sun yi addini, Allah madaukakin sarki kuma ya taimake su. Yanzu mu ne matsala. Allah ya datar da mu. Sai babi na gaba, mun gama da wannan babin. Babu fadlu tabi'ina wal a'immatil matbu'in. Malam ya ce falala ne da dai babi da dai magana akan falalan tabi'ai da kuma a'imma jagorori waɗanda suka biyo bayan su, irin su Imamu Malik, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da sauransu. Duk Imamu Abu Hanifa ana sa shi a cikin tabi'ai wani lokaci, amma dai ga zancen da yafi inganci yana cikin tabi'u tabi'in ne. Malam ya ce wa min ba'dihim fattabi'una li husni makhin wa af'alihim qawlan wa fi'lan fa aflahu, wa Malik wa Thawri thumma akhuhum Abu Amr al-Awza'i dhaka al-musabbih, wa min ba'dihim fash-Shafi'i wa Ahmad imam hudan man yatba al-haqqa yansahu, أولئك قوم قد عفى الله عنهم فأحببهم فإنك تفرح. Malam ya ce ma'anan wannan magana na wa min ba'dihim fattabi'una li husni makhin wa af'alihim qawlan wa fi'lan fa aflahu, ya ce wa min ba'dihim fattabi'una li husni makhin wa min ba'di sahaba attabi'un. Tunda mun yi magana kan sahabbai, to sai ɗaliban sahabbai su ne attabi'un. Allah ta'ala, Allah ya ce akan su was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, wayanda suka gabata na farko daga cikin al-muhajirin wal ansar, walladhina taba'uhum, da wayanda suka biyo bayan su bi ihsanin da ya kamata, ai ittabi'uhum bi ihsanin, sun biyo bayan su da ya kamata, yashmulu kullu man ittaba'ahum bi ihsanin, ya ƙunshi duk wanda ya biyo bayan sahabbai da ya kamata ila yawmil qiyama, har zuwa ran tashin alkiyama. To yanzu mu ma muna ciki, Allah ya sa mu a ciki. Allah ya sa mu cikin mutanen da suke karantar da sunna da aqida da tafarki na ƙwarai da kuma manhajin salaf as-salih. Eh, Allah ya sa mu a cikin su. To kenan mutum baya zama yana cikin waɗanda suke ittabi'uhum bi ihsanin sai ya bi bayan su da ya kamata. Wannan dalilin ne yasa muka ce Inyasi baya cikin waɗanda suka biyo bayan sahabbai da ya kamata. Tijjani aqidansa ba irin na sahabbai ba ne. Ina ba ta an gane. Inyasi aqidansa ba irin na sahabbai ba ne. Khumaini aqidansa ba irin na sahabbai ba ne. Na masussuka aqidansa ba irin na sahabbai ba ne. Kenan wayannan ba sa cikin waɗanda ake kiransu da suna mene, wanda suka biyo bayan su da ya kamata. To shin ya halatta ce musu wani abu? Bai halatta ba. Ba a ce wa mutum radiyallahu anhu sai idan Qur'ani ya yarda da shi. Sabon annabi Allah ne ya ce radiyallahu anhu wa radu an. Ina fata an gane. Sai nassi ya tabbatar da kai radiyallahu anhu ne tukunna. Kenan yanzu ba zai yiwu ka ce mawa, ka ce wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba, sai dai ka ce radiyallahu anhu. Yawwa, to radiyallahu kan falillahi alhamdu. Yanda suke fada. Shehu Tijjanin su radiyallahu anhu. Eh to radiyallahu kan ku je ku ta fada. Amma ba radiyallahu anhum ba. Shehu Inyasi bai halatta a ce masa radiyallahu anhu.
Shehu Inyasi sai dai haɗa shi da radiyallahu, radiyallahu. To yawa, radiyallahu kan yaje ya tarallawa a can, amma banda radiyallahu ka, a'a. Radiyallahu na masu menene? Na masu imani ne, masu tauhidi, masu aqida, ba waɗanda suke ganin da iya bautansu ba, ba mushrikai wanda suka shigo da waƙa cikin addini ba, suka yi amfani da waƙa, suka yi amfani da kwakwalen mutane wajen sanya musu kaɗe-kaɗe da raye-raye domin su mai da su kan addinin Tijjaniya ba. Wannan kenan. Saboda haka ba a ce ma mutum radiyallahu anhu sai idan sunna ta tabbatar da radiyallahu anhu ne shi. An gane wannan? Duk malantansa, in yana raye ce masa hafizahullah, Allah ya kiyaye shi ya tsare masa imaninsa. In ya mutu, haɗa shi da rahimahullah, Allah ya masa rahama, shikenan. Radiyallahu anhu, sabon annabi da aka yadda da su, ko wanda annabi ya ce mutanen kirki ne da nassinsa. Sabon annabi suna ciki, Uwaisul Qarni na ciki. An gane? Tabi'ai suna ciki, saboda annabi ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Sai Imamu Malik duk suna cikin wancan addu'an da annabi yayi. Sai Imamu Shafi'i da sauransu, khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum, wayannan suna cikin su. To wanda suke cikin wayannan ana iya hada su da radiyallahu anhu saboda addu'an annabi akan su. Amma baya fa, a'a, kai sai mun je lahira mu gani kana cikin radiyallahu anhu ko baka ciki. Ina fata an gane wannan kenan. Allah ya samu dace. Malin ya ce walakin idza utlika tabi'i, idan aka yi magana akan kalman tabi'i, fal muradu bihi man tatalmaza ala sahabi wa akhadha anhu. Abinda ake nufi da wannan shine wanda ya karɓi ilimi a hannun sahabi kuma ya koyi karatu a gabansa, shine tabi'i. Ɗalibin sahabi shine tabi'i. Shi sahabi ɗalibin annabi ne, shi yasa ake ce masa sahabi. An gane? Shi kuma tabi'i ɗalibin sahabi ne. Shi kuma tabi'u tabi'ina ɗalibin ɗalibin sahabi ne. An gane wannan? Wannan kenan. Sai malam ya ce wa illa fasmu tabi', sunan tabi'i umuman suna ne na bai ɗaya, yashmulu kullu man ittaba'a wa sara ala nahaji sahabati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukan dukkanin wanda ya bi sahabin, duk wanda ya bi tafarkin annabi, ya bi tafarkin sahabban annabi, kuma yake tafiya akan tsarin su da tsarin annabi sallallahu alaihi wasallam, min al-awwalina, tun daga farko, alladhina ba'da as-sahaba, wanda suka zo bayan sahabbai, wal akhirin, da na ƙarshe. Wa lihadha qala jalla wa ala, saboda haka Allah madaukakin sarki ke faɗa, lamma zakara al-muhajirin wal ansar, lokacin da aka ambaci mutanen garin Makka da mutanen Madina, sai Allah ya ce walladhina ja'u min ba'dihim, wa'anda suka bi zo bayan su, wanda suka zo bayan sahabbai abun nufi da tabi'ai, yaquluna, sukan ce rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta muna, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu wanda suka gabace mu da imani, wala taj'al fi qulubina gillan, ya Allah kar ka sanya wani gilli da hasada a cikin zuciyarmu. To kaga ƴan Shi'a wannan yake gwada maka Allah ya sanya wannan gillin a zuciyarsu, saboda suna zagin sahabban. Kenan lokacin da ya kasance baka zagin sahabin annabi, ka gode wa Allah. Allah bai sanya mene dagina a cikin zuciyarka ba. Lilladhina amanu, ga wanda suka yi imani, rabbana innaka ra'ufur rahim, ya Allah kai ne mai afuwa, rahimun kuma mai jin kai. Wa hadhihi al-aya fiha raddu rafida, wannan aya tana raddi zuwa ga rafida, alladhina yubghiduna sahabata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke kyaman wato ainihin sahabban annabi bi qulubihim, a cikin zukatansu, yatakallamuna fihim bi alsinatihim, suna magana da su da harsunansu, wa yal'anuna, suna tsine wa sahabban annabi, wa yukaffiruna sahabati rasulillah, suna kafirta sahabban annabi. To duka wayannan su ma tsinannu ne. Kamar yan Shi'a kenan, suna zagin Abubakar, Umar, Usman, suna zagin Hafsa, suna zagin Aisha. To su ma Allah ya tsine musu. An ji wannan? Walihada qala Shaykhul Islam, saboda haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ke fada, yake cewa min usuli ahli sunnati wal jamaa, ya ce yana daga cikin tushe na aqidan ahli sunna wal jamaa salamatu qulubihim, shine su ahli sunna suna da kyakkyawar zuciya, amincacciyar zuciya akan sabon annabi. Mu kenan, Allah madaukakin sarki ya kara mana soyayyar su. Wa alsinatihim, su kuma harshen su ya kasance harshe ne mai kyau akan sabon annabi.
Li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sahabban Annabi, saboda haka ahlus sunna salamatu qulubihim, su zuciyarsu mai kyau ne akan sahabbai. Li qaulihi, saboda faɗin sa, wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kar ka sanya wani gilli, wani hasada, wani baƙin ciki, wani keta tsakaninmu da sahabban Annabi. Domin ahlus sunna Allah ya karɓi addu'ar mu, shi yasa ya kame bakin mu, ba ma zagin sahabban Annabi. Mu banda yabo ba abin da yake fita a cikin bakin mu dangane da su. Sai ya ce wato ainihin wa salamatu alsunatihim, harsunan ahlus sunna ya wato ainihin kyautatu akan sahabban Annabi, yabo kawai kake ji. Li qaulihi, saboda faɗin sa, yaqulun rabbana ghfir lana, sukan ce ya Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da yan uwan mu da suka gabace mu da imani. Fa hazihi al-aya fiha salamatul qulubi, wannan ayan tana nuni akan kyautatuwar zuciyar ahlus sunna, wal alsuni, da kuma wa mene, da kuma harsunan su, li sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga sahabban Annabi. Hadha manhajut tabi'ina lahum bi ihsan, wannan shine hanya da tafarkin waɗanda suka biyo bayan sahabban Annabi da ya kamata. Sukan bi aqidan ba bautan wani Allah, babu neman taimakon Tijjani, babu neman taimakon Inyasi, ba neman taimakon Abdulkadiri, ba neman taimakon Imbabi, ba neman taimakon Shehu Usman bin Fodiyo. In an shiga fitina ma babu neman taimakon Annabi, taimakon Allah kada yake nema. To kuma bayan haka sai ya zama kai kaga ba sa zagin sabon Annabi, ba sa kushe su, yabo kawai suke musu. Yace amma man yuharriju, amma wanda kaga, amma man yujarrihu, amma wanda kaga yana suka, wa yaltamisul uyub, yana neman aibin sahabbai, wa yushakkiku fi fadli sahaba, yana shakka akan falalan sahabbai, ay yukaffiruhum, ko yana kafirta su, aw yal'anuhum, ko na tsine musu, fa hadha mukhalifun li hadi al-islam, wannan ya saba wa shari'ar musulunci, wa mu'adin li dinil islam, kuma abokin gaban musulunci ne, wa mu'adin lirrasul, yana gaba da Annabi ne. Li'annahu idza ta'ana fi sahabati ar-rasul, domin idan ya zagi sahabban Annabi, ta'ana fi ar-rasul, to ya zagi annabin ne. Wa ta'ana fil qur'ani, in yayi suka akan alqur'ani, alladhi yusni alaihim, wanda ya yabe su, wa yamdahuhum, kuma ya yaba musu, to kaga yayi suka akan wani? Akan qur'ani da annabin kenan. Saboda duk wanda ya zagi sahabin Annabi ya zagi Annabi. Duk wanda ya zagi sahabin Annabi ya zagi mene? Ya zagi alqur'ani, dan alqur'ani ne ya yabe su. Yawa. Duk wanda ya ga ba su iya ba, to yana tuhumar Allah ne, dan me yasa Allah zai yabe su, masanin gaibu ne kuma shi. Kaga aikin babba ne. Eh, aikin babba ne. Allah ya shiri'an Shi'a. Qaulun nazim rahimahullahu ta'ala, faɗin wato ainihin mawallafin littafin da ya ce wa Maliku wa Thawri thumma akhuhum Abu Amr al-Auza'i dhaka al-musabbihu. Sai ya ce yazkuru al-muallif rahimahullahu fada'il al-a'imma, yana nuni akan falalan wa'annan jagorori, wa minhum al-a'imma, daga cikin su akwai Malik, wa huwa Malik ibn Anas, shine Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, wa Thawri, akwai kuma Imamu Thawri wanda yana ɗaya daga cikin wato ainihin tabi'ai. Babu laifi mu dan duba musamman tarjama ta na Imamu Sauri. Yace Imamu Sauri, saboda Imamu Sauri yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sha wahala a babin da'awa matuƙa sosai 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 ma kuwa. Wane ne Imamu Sauri? Wanda yake neman ƙarin bayani akan Imamu Malik, na taɓa bada tarjaman sa. Imamu Shafi'i na bada tarjaman sa. Ahmad bin Hanbal na bada tarjaman sa. Ka nemi karatuttukan baya saboda sha'anin lokaci. Wanda ba mu bada tarjaman sa ba, shi zamu yi bayanin sa. Imam Sufyanu Sauri, waye shi? Sufyanu Sauri yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na musulunci, wanda ana kiransa da suna Abu Abdullah Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri. An haife shi shekara ta 97 na hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma malamin fikihu ne sosai, ya rayu a Kufa, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da suke da gudun duniya a cikin musulmai. Kuma yana daga cikin malaman hadisi.
Kuma yana ɗaya daga cikin tabi'ut tabi'in. Ina fata an gane, shi tabi'ut tabi'in ne, ba tabi'i ba ne. Wa imamu ahlul Iraq, kuma jagora ne, malami ne daga cikin malaman garin Iraq. Wa sahibu wahid min mazahibil mundathira alladhi dhalla madhhabuhu mutadawilan hatta alqarn as-samin hijri. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suke da sun samu mazhabar su ta yi intishari, daga baya kuma ta zo ta yi baya kaɗan saboda ƙarancin ɗalibai da suke da shi masu yaɗa abin. Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala yana faɗa, yana cewa huwa Sheikhul Islam. Yace Imamu Thauri malami ne cikin malaman musulunci, Imamul Huffaz, kuma jagora ne, mahaddaci ne na hadisan Annabi, sayyidul ulama'il amilin, kuma shugaba ne na malamai wanda suke aiki da karatunsu fi zamanihi, a lokacinsa. Abu Abdullahi Sauri al-Kufi al-Mujtahid, wanda ya kai mataki na ishihadi, mai littafin Aljami kenan. Bashar Alhafi yana faɗa cikin littafinsa, ya ce Sufyanu Thauri fi zamanihi, ya ce Sufyanu Thauri a zamaninsa ka Abi Bakr wa Umar fi zamanihi mani, kamar misalin Abubakar da Umar ne a zamaninsu, wajen yadda yake da daraja da kima da yadda yake da tsayuwa akan addini. Ya samu ƙalubale matuƙa sosai. Malaman musulunci suna cewa nasha'a Sufyanu Sauri fil Kufa, ya rayu ne a garin Kufa, wa talaqqal ilma biha, a Kufa ya koyi karatu da ilimi, wa sami'a min adadin kabir min ulama, ya saurari ilimi daga wajen malamai da yawa, hatta sara imaman li ahli hadis, har ya zamo wato ainihin jagora, malami ne na hadisi a zamanin sa. Akwai abin da ya faru na jarrabawa. Talabahu al-Abbasi Abu Ja'far al-Mansur. Abu Ja'far al-Mansur ya nemi ya sanya shi alƙalin alƙalai, shugaban ƙasa na wancan lokacin na Kufa. Shi sai ya ƙi. Kuma abin da ya faru, Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa, kasan sun yi rigima da Abu Ja'far ɗin nan al-Mansur, ta hanyar da ya ɗauki ya so ya saka Abu Ja'far al-Mansur, Abu Ja'far al-Mansur ya so ya sanya Abu Hanifa a matsayin alƙali. Abu Hanifa ya ƙi, sai ya sa a kamo Abu Hanifa, aka kama shi, aka zane shi, aka daure shi akan cewa ya karɓi alƙalanci, yaki. Har Abu Hanifa ya samu ya sulale, ya gudu, ya bar garin, ya koma wato Makka. Ya zo ya dawo Baghdad, kai daga Baghdad kuma ya sake tsallakawa, suka zo suna neman sa, wanted, ya sake fita. Wasu malamai suka ce daga baya ya sake dawo Baghdad, a nan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Amma dai lalle sun samu matsala da Abu Ja'far. To bayan Abu Hanifa ya ƙi ya karɓi alƙalin alƙalai, to sai shi Abu Ja'far al-Mansur sai ya nemo Sufyan al-Thawri, ya ce a bashi alƙalin alƙalai, chief judge. To me zai faru? Shi ma Sufyan al-Thawri sai yaki. Shine malamai suke cewa ya so ne ya wakkala shi a matsayin qadil qudat, fataharraba minhuma wa ayahuma, sai yaki. To bayan yaki Abu Ja'far al-Mansur, bayan ya nemi ya bashi alƙalin alƙalai yaki, a wannan lokacin sun yi rigima, za mu karanta rigiman za ku ji. Har ɗan Abu Ja'far al-Mansur al-Mahdi da ya zo, shi ma sai nemi a nemo Sufyan sauri, dole ya karɓi wannan alƙalancin, sai yaki. To wannan dalilin ya saka ya fita, wayannan shugabannin ƙasan suka kama gaba da shi. Sufyan sauri sai ya bar gari, har aka ce ma ya rasu ne a Basra a ɓoye, babu wanda ya sani. Neman ilimin sa yayi, ɗan garin Khurasan ne a lokacin, wato ani ya zauna a Khurasan lokacin khilafan Sulaiman ibn Abdul Malik. Kuma wato ainihin Sufyan sauri malami ne matuƙa sosai. Malami ne matuƙa sosai wanda Allah madaukakin sarki ya masa baiwa, yana daga cikin sigaru tabi'in, kuma mutane wanda mutane suka yadda da su da ilimin su. Mahaifiyarsa ta bashi kulawa matuƙa sosai wajen neman ilimi, ta tsaya a kansa, har takan ce masa, takan bashi guziri, ta ce tafi, kada ka dawo gidan nan sai ka dawo min da hadisai masu adadi kaza kafin tukunna.
Tana karfafan sa matuƙa sosai. Ya samu jarabawa. Kun san malaman suna ba sa rabo da jarabawa da kamu da ɗauri. Malaman yanzu ne, malaman ulama'u tumbuna, ulama'u sharri, su ne suke ganin an kama ka abin menene, wai tozarci ne. A'a, kusan kaf malaman sunan nan ɗaiɗai ne wanda ba a kama shi ba, wanda bai furzin ba a cikin su, ɗaiɗai ne malam. In ba a kama ka ba to an dake ka, in ba a dake ka ba kuma to an walakanta ka. Daga wanda zai bar gari da sauransu haka ne, sai wanda aka kama, sai wanda sarki ya sa a zane shi ko sarki ya sa a wulaƙanta shi, haka ne. To irin wannan fitinan ta samu Sufyanu Sauri. Ba da an mata Abu Hanifa, bayan Abu Hanifa ya rasu, fi sujuni al-Khalifa al-Abbasi Abi Ja'far al-Mansur, cikin matsatsi da matsin wane? Abu Ja'far Mansur, shugaban ƙasa wancan lokacin. Saboda Abu Hanifa ya ƙi ya karɓi alƙalin alƙalai. Sal al-Mansur amma yali amr al-qada. Ja'far al-Mansur bayan Abu Hanifa ya rasu sai tambaya wane ne wanda ya kamata a wakilta a matsayin alƙali. Fa asharu alaihi bi Sufyan ath-Thawri, sai aka masa ishara akan Sufyan ath-Thawri. Wa akhbaruhu bi annahu a'lamu ahli al-ard, aka bashi labari akan a yanzu fa babu wani mutum mai ilimi a Kufa da ya kai shi. Fa arsala fi talabihi, sai tura masa da takarda kan yana so ya bashi chief judge. Wa huwa yataharrabu hatta tarra ila al-khuruj. Daga wannan lokacin Sufyan ath-Thawri sai ya ƙi. Me yasa suke ki? Saboda suna gudun mene? Azzalumar gwamnatin da za ta zo ta dinga tilasta su akan ayi azalunci wani. Saboda haka sai ya fita daga Kufa ya zo Makka. Fa arsala al-Mansur fil aqalim. Wannan shugaban kasan saboda bala'i sai ya rubuta takarda wa sauran garuruwa da gwamnonin da suke nan da shugabannin kasan da suke gefe-gefe. Bi munadin yaqul, ya tura akan cewa man ja'a bi Sufyan sauri, ya ce duk wanda ya kawo masa Sufyan sauri a raye ko a mace, wanted. Kaji kenan ashe ba Dr. Idris ba ne kawai aka fara sa masa wanted. Imamul Barbahari ma an sa masa wanted. Imamu Abu Hanifa an sa masa wanted, ana neman sa. Sufyan Sauri ma an sa masa wanted. Wanted. Imamul Bukhari da malaman sharri suka sa shi a gaba, ulama'u tumbuna da suka sa shi a gaba, barin gari yayi, aka rasa kaf garin wanda zai raka shi zuwa wajen gari sai ɗalibi guda ɗaya. Ashe kenan ya kamata ɗaliban ilimi su gane lokacin da aka kama ka, lokacin da aka ɗaure ka, ba kaskanci ba ne. A'a, matsalar shine akan me aka kama ka. Saboda karantar da addini? Wallahi ka gode wa Allah. In dai saboda karantar da addini ne malam, ƙara giya ka shiga kwana a 27. Wallahi malam, shine abun bakin ciki, shine a kama ka saboda sata, a kama ka saboda sara suka ka kashe wani, a kama ka kai ciki ma yar wani. Wannan shine matsala. Amma saboda addini, wallahi tallahi ƙara giyarka. In ka tashi shiga kwanan ko dubawa kar ka yi, shiga a 27 malam kawai. Yawa. Sufyanu Sauri, bari ka ji yanda ta kai a tsakaninsu. Sai ya ce duk wanda ya kawo Sufyanu Sauri falahu 10,000, ya ce na sanya masa dinari 10,000. Kaman ka ce duk wanda ya kawo shi an sa masa miliyan 100. Kana na ga za a samo shi ko ba za a samo shi ba? Eh malam. To malam, kaji yadda malamai suke, kaji yadda malamai suke, kaji irin jarrabawa da malamai suka samu kansu a ciki. Malaman Allah, wallahi Allah bai taba barin malaman Allah ba jarrabawa ba. Kada sai Allah ya musu wazilzilu, sai Allah ya jijjiga ka, domin liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib, dan Allah ya gane sunnan da salafiyyar ta gaskiya kake ko ta ƙarya. An gane? Fa farra Thawri ila al-Basra. Sufyan al-Thawri sai ya gudu ya bar garin Kufa ya dawo Basra. Wa amila mutakhaffiyan fi hurasati ahadi al-basatin.
Hatta arafahu an-nasu wa hammu bihi. Da ya koma can garin, ka san malaman Allah ba sa kwaram, ka san malaman Allah ba sa maula, ba sa bara. Da ya bar garin can na Kufa sai ya dawo Basra. Da ya zo sai ya kama gadi a wani gona, lambu, sai nemi aiki a wajen. Malami fa, babban malami, bijimin malami, shekul islam na garinsu, malam na gaskiya ba na ƙarya ba, jagora cikin jagorori na malamai, asalin bijimin malami ba na ƙarya ba, amma ya koma yana gadi a ina? A lambu. Yawan an ce ku nemi sana'a sai ku ce wai menene menene menene, ana so a gaya muku magana. Wai yau wai malaman sharri, malaman munafurci, in ka ce musu ku je ku nemi abin yi, sai su koma suna cewa wai ana so wai a hana mutane taimakon Allah. A saya ma miyan naman gidanka, a baka kuɗin cefanen gidanka, shine taimakon Allah? Kai ulama tumbuna, a ji tsoron Allah, ka je ka nemi sana'an yi kawai. Wallahi to Sufyanu Sauri lokacin da ya bar Kufa ya zo Basra, gadi ya kama na lambu, ya yi aiki a biya shi, ya samu abin da zai ci. Ina fata ana ji. Yawa, ka gane cewa matasa da aiki a gabansu, ci da addini ba abin yi ba ne, kowa ya nemi sana'an yi. Me ya faru? Ya kama gadi hatta arafahu nas, mutane ba su san shi ba a ido. Ka san a da babu social media, babu TV, babu kaza. Babban malami ne, amma yazo ya kama gadi, mutane ba su san shi ba. Hatta arafahu nas, har mutane suka gane shi. Da suka gane, wa hammu bihi, sai suka fara tururuwa zuwa wajensa. Sai labari ya kai ma ayyana Basra. Sarkin nan saboda bala'i ya tura aje a duba Basra a kamo shi. Fa kharaja minha ila al-Yaman, sai ya fita daga Basra, sai ya gudu, sai ya dawo Yaman. Kaji yadda malaman Allah suke. Wa hunaka uttuhima bisariqa, a can ma fa bai huta ba, sai da aka masa sharri, aka nemi wani abu aka kakaba masa, aka ce wai barawo ne. Kaji kenan. Ashe malaman Allah an jima ana musu irin wannan abu, ba sabon abu ba ne malam. Shine abin da muke faɗa matasa su gane. Duk abin da za a gaya maka a yau ba wani abu ba ne ba, abu ne wanda ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablik. Abin da suke gaya maka irin abin da aka faɗa mu wanda suka gabace ka ne. Aka tuhumce shi da wai barawo ne. Wa dafa'uhu ila Ma'an bin Za'ida, aka ɗauke shi sai gaban ne gwamnan wannan gari na Yaman, sunansa Ma'an bin Za'ida, waliyul Yaman, shine jagora a Yaman. Alladhi sa'alahu an halihi fa arafahu, sai kama tambayansa akan wane ne shi, sai yake masa bayani. Da ya masa bayani sai ya fahimci ai wannan shine Sufyanu Sauri, ashe ba ƙaramin malamin nan ba ne. To wa khayyarahu, wato ainihin bainal iqamati war rahil. Da ya fahimci malami ne na Allah, mutum ne mai ilimi, sai ya bashi zabi. Ya fahimci wancan sharrin kawai ƙarya ne, sai ya bashi zabi tsakanin ko ya zauna a Yaman ko kuma ya bar gari, duk wanda ya masa. Saboda haka Sufyanu Sauri ganin haka farahala ila Makka marratan ukhra, sai ya bar Yaman ya dawo garin Makka. A lokacin da ya dawo garin Makka, mausimul hajji ne, a shekaran dab da aikin haji, ya zo ya aikin haji shekara ta 150 da nawa da takwas na hijira. To a wannan shekara alladhi tusadifu an ja'a bihi Abu Ja'far hajjan, sai wannan shugaban kasa da ya ba da shelan a nemo shi akan miliyan 100 nan, sai ya ba shi kuma shugaban kasan ya zo aikin haji, sai samu labari ai ga Sufyanu Sauri ya dawo Maka da zama. To balagat Aba Ja'far an ba'u an wujudi Sauri bi Makka, akan cewa Sufyanu Sauri yana Makka, labari ya kai masa. Fa arsala ila waliha, sai ya tura wa gwamnan Makka, ya tura masa yutalibuhu bil qabdi ala Sauri, yace ya kama masa Sufyanu Sauri. Kaji bala'i, har yanzu fa bai hakura ba. Wai me dalili? Ba fa kuɗin sa ya ci ba, ba fa dan sa ya kashe ba, ba fa zagin sa yayi ba, a wai an bashi chief judge ne ya ce ba zai karɓa ba, shine fa kawai. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Shine Ya bada umarni akan a kama masa Sufyanu Sauri. Wa salabahu, idan ya kama shi ma, in ya masa taurin kai, ya ce ya tsige shi, ya tsire shi, ya katange shi. Ka san akwai azalumai ko? Me zai faru? Falamma alima Thauri, lokacin da Imam Sufyan Sauri labari ya kai masa ga abinda sarki ya faɗa a kansa, shugaban ƙasar nan, ta'allaka bi astaril Ka'aba, sai ya zo ya riƙe rigan Ka'aba, wa aqsama ala Allah, ya rantse da Allah, Allah yudkhil al-Mansur Makkata. Yace wallahi insha Allah wannan shugaban ƙasan Allah ba zai bashi ikon shiga Makka ba ma, ballanta na yasa aka kama ni. Kuma Allah ya barrantar da shi da rantsuwansa. Wannan ya gwada maka mutumin kirki ne. Ka san Allah ya ce, ka san manzo Allah ya ce, rubba ash'asa akbara madfu'un bil abwa law aqsama ala Allah la abarrahu Allah. Akwai mutumin da zaka ga kansa a cikurkuɗe, talaka ne, ga ƙura, amma irin wayannan mutanen da dai rantsi da Allah ya ce wani baka kwana, wallahi baraka kwana ba, sai Allah ya barantar da shi. To in ka lura, karan tsaye nawa na wannan shugaban ƙasan yayi yawa. Mutum ya gudu Basra, ka addabe shi, ya dawo Yaman, ya dawo Makka, ka rabu da shi mana. Dole ne ya maka aikin? Dole ne? To akwai irin wayannan shugabanni masu mulkin fir'aunanci suna nan. Ah, in ka dubi shigen irin mulkin da ake mana a Najeriya, ai mulkin fir'aunanci ne. Wallahi fir'aunanci ne tsagwaranta malam. Yawa. Ku sayi buhun siminti 12,500, bulok ɗaya ₦400 malam. Bulok ɗaya ₦400. Bulok ɗaya fa ₦400. Bulok ɗaya 400. Bulok nawa ne yake gina ɗaki ne kan malam Sufi? Bulok 400 kana so ka gina ɗaki ɗaya. To da Allah yau a matsayinka na talaka kana so ka gina ɗaki ɗaya da zaka tsuguna a ciki, ka ce mun 400 so 400 nawa? Zalla fa, banda filasta, banda mene, banda rufi. 400 so 400 nawa ne? Buga mana malam mu gani. Ɗaki ɗaya jol malam. Irin wannan ƙazamin mulki da ake wa mutane.